Ai Allah cewa yayi wa man tazakka ko? Duk wanda ya tsarkaka kansa yayi abin alheri, to fa inna ma yatazakka li nafsihi, kanshi ya mawa. Wanda kuma yayi sabanin sa, shi ma kanshi ya mawa. Sai ce wa ilallahil masir. Ta ai makoma gaba ɗaya wajen Allah yake, da mutumin banza da mutumin kirki duk za mu taru gaban Allah. Da wanda ya mai kyau da wanda ya mara kyau, da mai makirci da wanda aka yi mawa, da mai zalunci da wanda aka zalunta, duka wa ilallahil masir, wata rana muna gaban Allah. Da wanda ya daure da wanda aka daure, da wanda ya hukuncin da wanda aka wa hukuncin, da alƙalin da wa'inda ya tara ya kai su prison, duka wata rana ana gaban Allah ana jawabi. Kowa zai wa Allah jawabin abin da ya aikata. Duka idan kika duba, na sha ba da misali, na ce an yi lokaci da Sheikh Ja'far, Allah ji kansa, da wasu malamai a Kano aka yi ta rikici. Sheikh Ja'far ya ce Allah yana sama. To don me zai ce Allah yana sama? Rikici yayi rikici, aka tafi har fadan sarkin Kano, aka yi ta shari'a. Ban mantawa, daga cikin malaman da aka yi wannan shari'ar da su akwai Malam Yusuf Ali, akwai Malam Ja'far da wasu malamai da shi kanshi sarkin Kano. Wayannan ukun da na lissafa gaba ɗaya suna gaban Allah. Da sarkin da aka yi rikicin a gabansa ya yi hukunci daidai ko bai yi ba, da shi Malam Ja'far ɗin da shi Sheikh Yusuf Ali ɗin, duka suna gaban Allah. Shine wa ilallahi masir. Haka a Zaria, Sheikh Albani Zaria, ban mantawa a lokacin da aka yi rikici da shi akan sallah ƙarfe 9, akwai malaman da suka kai shi ƙara fada. So ban mantawa a cikin wa'innan malaman wasu ba sai na ambaci sunansu ba saboda kiyaye mutunci. To da Albanin da wasu daga cikin wa'innan malaman da aka yi wannan zama a fada da Sarkin Zazzau ɗin, duka suna gaban Allah yanzu. To yaya? To shine Allah ya ce to duk fa wanda ya mai kyau duka kan shi yamawa, kuma wanda ya sabanin sa kansa yama. Dan me? Wa ilallahil masir. Ku tuna dai makoma na wajen Allah. Da kishiyar da ta wa kishiyar ta makirci, ta yi mata mugunta, ta zalunce ta, duka wata rana da kishiyar da uwar gida duka suna gaban Allah, duka suna gaban Allah. Shine wa inda Allahi tajtami'ul khusumu, ai husuma a gaban Allah ake kare ta. Wata rana da masu gadon gidan prison da 'yan prison din da alƙalan kaf ba kowa, duka an tafi wajen Allah. To saboda haka da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Sai kullum mu yi ƙoƙari mu ringa gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Wata rana bokan da aka je wajen shi, da shi bokan da wanda ta je wajen bokan da wanda ya ba da gudunmawa aka je, duka za a taru a gaban Allah wata rana, ko ɗaya ba za a rage ba. To haka abin zai ta tafiya har za a wayi gari ba sauran mutane a duniya, sai kuma Allah ya tsaye da skeli na adalci, ita ce ranar kiyama. Ubangiji ta'ala, Allah ka samu wanye lafiya. To daga nan sai Allah ya ce wa ma yastawil a'ama wal basir. Ai makaho da mai gani, Allah ya ce ba za su yi daidai ba. Wala dhulumatu wala nur. Tunda nan an ce wa ma yastawil a'ama wal basir, dan a nuna miki tsakanin bambancin mutumin da yake kan tafarkin shari'a da wanda baya kai. Shine misalin da Allah yake so ya nuna mana. Shi yasa kamar cikin Suratul Mulk ya ce afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Yanzu mutumin da yake tafiya kifa akan fuskansa, baya ganin gabansa, zai yi daidai da wanda shi kuma yana tafiya straight forward kuma yana kan hanya madaidaiciya? Za su yi daidai? Allah ya ce ba za su yi daidai ba. To haka nan kaman yadda makaho da mai gani ba za su yi daidai ba, to haka nan mutanen da suke kan shari'a da kan tauhidi ba za su yi daidai da mutanen da suke bata akan shirka ba. Wala zulumatu wala nur. Yanzu duhu da haske zai daidai? Ba zai daidai ba. Wanne ka zaba? Dole za ka zabi haske, ba za ka zabi duhu ba. To haka nan mutumin da ya zaɓi shari'a ba zai daidai da wanda ya zaɓi bata ba. Wala dhillu wala harur. Inuwa da rana za su yi daidai? Da wanda ya zauna a inuwa yana zufa da wanda ya zauna cikin Da wanda ya zauna a rana yana zufa da wanda ya zauna a cikin inuwa yana shaƙatawa, za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. To haka nan mutanen da suke kan shari'a da sunnar Manzon Allah ba za su yi daidai da wanda suke kan bata da bid'a ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Haka nan rayayyu da matattu ba za su yi daidai ba. Wanda ya mutu da wanda yake rayuwa ai ba za su yi daidai ba. Allah ya ce to haka nan su ma, inna Allah yusmi'u man yasha. Duk wanda kaga ya shiryu, to Allah ne ya so ya jiyar da shi shiriya kuma ya karɓe ta. Amma wa ma anta, kai manzon Allah, bi musmi'in man fil qubur, ba za ka iya jiyar da wanda yake cikin kabari ba. Ma'ana, kamar yadda ba za ka iya jiyar da yake wanda yake cikin kabari ba, wa'innan mutanen da suka juya baya suka yanke shawaran yi wa Allah tawaye, wallahi babu wa'azin da za ka yi su gyara. To akwai mutanen da sun yanke shawaran tafiya wuta. To duk wanda ko yanke shawaran tafiya wuta, akwai wa'azin da zai shige shi? Babu. Duk abin da kika sani wanda yake iya tsoratar da mutum ya bi Allah, to wani ma yakan ɗauki abin ma abin wasa ne, yakan mai da abin ma hatta content ne. Yanzu malam arama, ko a media akwai wani shi kuma content nashi makabarta yake zuwa, sai je ce, "Assalamu alaikum matattu, na zo muku da labarin da ba ku ji labarin ba, yau wata labari ne ya faru." Sai ya sa mai bidiyo ya zo yana yadawa a TikTok. Shi yanzu nashi kuma nashi jarabawa kenan. To wannan wani wa'azi zaka mishi tunda shi ya yanke shawaran tafiya wuta, ya yanke shawaran ba zai taba fahimtar abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi ba. Da haka wanda ke cikin kabari baka iya jiyar da shi. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, ko kai ɗin nan baka jiyar da wanda yake cikin kabari. In anta illa nazir. Abinda muke so kai manzon Allah, aikin da muka baka kai wa'azi, amma karɓa bai zama dole ba. Shine wai abin da Bahaushe yake cewa wai ji ya zama dole, amma me karɓa ko aiki da shi bai zama dole ba. A wajen wawaye kenan fa, a wajen wawaye. Amma mutumin da ya san Allah, ya san cewa zai mutu, dole idan an masa wa'azi ya san dole ya karɓa ya aiki da ita. Ta amma mu masu wa'azi ba ma yin wa'azi domin sauraron dole wasu an ba abin da aka faɗa. Akwai wanda zai gamsu ya karɓa, akwai wanda ba zai gamsu ba, yana neman hanyar da zai kai ga halaka ne. An fahimta? To nan da ya ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba za ka iya jiyar da wa'inda suke cikin kabari ba. Kenan idan mutum ya mutu, in aka yi magana baya ji ko yana ji? Wanda yake cikin kabari idan aka yi magana kenan baya ji ko yana ji? Tunda ya ce ba za ka iya jiya, ya buga misali da jiyar da mutane a kabari ne da misalin batattu, kamar yadda batattu in kika kira mutum da ya mutu ba zai amsa ba. So haka nan wanda ya bata in kika kira shi ba zai karɓi shiryar ba, ma'ana ba zai taɓa karɓan wannan shiryar ba. Sai aka buga misali da shi da matacce ɗaya ne. Ma'ana shi wancan kawai mutuwa ya yi ta fitar rai, shi kuma wannan mutuwa zuciya ta same shi. Mutuwa ce ta imani da kuma mutuwar zuciya. Amma ba wai yana nufin cewa idan aka yi magana wanda ke kabari baya ji ba. Tun daga hadisi ya tabbata daga manzon Allah, annabi ya ce idan za ku shiga makabarta ku yi sallama, "Assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, nas'alullahu lana wa lakumul afiya." To annabi ya ce duk wanda kai sallama a wannan mataki, to ko shakka babu Allah zai dawo da ransu su je wannan sallamar da kai kuma su amsa. To kin ga ya nuna cewa idan aka yi sunawa suna amsawa. To kenan ya nuna ana jiyar da su wasu lokuta, amma ba ko da yaushe suke ji ba. Ba dukkan lokaci ba ne mamata idan an musu sallama, idan aka yi magana suke ji. Ko shakka babu maganar da ake kawai suke ji in an musu sallama ne, amma duk wani magana koma bayan wannan ba sa ji, saboda suna wata duniya, ita ce barzahu.
Kamar misali lokacin da aka kashe kafirai a Badar, aka kakkashe dandazonsu wayanda suka yaƙi addinin musulunci, Allah ya ba wa musulmai nasara. Aka ɗibi gawawwakinsu aka zuba a rijiya. Manzon Allah ya zo tsaya akan gawansu yana ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin yanzu abin da muke gaya muku na gaskiya, yanzu kun je lahira kun ga gaskiya ne ko ba ku gani ba? Sai Sayyidina Umar sai ya taba manzon Allah, sai ya ce ya Rasulullahi, to ai matattu ne ba sa jin ka. Sai annabi ya ce ai sun fi ka jin abin da nake faɗa. To kin ga a nan kuma an ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, sai mu ce wannan mu'jiza ce ga manzon Allah. A lokacin ne sai Allah ya ɗauki muryar annabi ya ji yadda su abin da annabi ya faɗa cewa tabbas abin da ake gaya musu na lahira gaskiya ne. Ya ce Umar, wallahi sun fi ka jin abin da nake faɗa. So amma ba gaskiya ba ne maganar da ake cewa wai in mutum ya mutu, wai in ana mai wankan gawa yana ji. Duk mutumin da rai ya fita a jikinsa ba abin da yake shi'uri a kansa. Wannan gangan jiki ba abin da take sanin ana yi. A rai ne ta fita kuma ran ita ta san me take ciki, amma gangan jikin mutum ko me zaka faɗa ba zai ji ba, baya shi'urin komai. Haka wannan magana ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Illa iyaka akwai hadisai da suka tabbata daga manzon Allah da ya nuna cewa idan an ɗauki mutum akan makara yana cewa kaddimuni kaddimuni. To Ibn Taymiyya da suka zo suka yi jawabi game da wannan ayoyi da hadisai, sai ya ce a lokacin ne Allah ke jiyar da su, amma ba wai akan gawar ba ne, a'a ran ce take fada daga can inda take tana kaddimuni kaddimuni, in ta zama alheri ta aikata kenan. Dan bayanta? To amma abin da ya tabbata daga cikin hadisin annabi cewa rai tana iya jin abin da ke wakana ne a duniya a sadda aka dawo da ranta cikin kabari. Wannan kabari da kike ji ba ita ce asalin guri da ake magana ba, nan wajen ajiyan gangan jiki ne. Asali inda ake magana shine barzahu, ita kuma barzahu yana da bambanci da kabari. An bayyanta? To shine manzo Allah ya ce yana jin takun takalmin mutane a sadda suke komawa gida. Ga mala'iku kuma suna zuwa za su yi masa tambayan kabari. Allah ya samu wanye lafiya. Ya ce in anta illa nazir, kai manzon Allah mai wa'azi ne kai. Ba mu dora ma aikin komai ba sai wa'azi. Inna arsalnaka, kai manzon Allah mun aiko ka bil haqqi da gaskiya. Wannan gaskiyar kuma ka zo da ita ne bashira, kana mai bushara. Shine da zaran kin ji ladan masu azumi sai ki ji daɗi. Shine bisharan ai. Da zaran kin ji ladan masallata kina sallah sai ki ji daɗi. Da zaran kin ji falalan masu sadaka kina sadaka sai ki ji ranki yayi daɗi. Bishara ya zo miki kenan. Da zaran kin ji falalan masu zumunci an miki bisharan aljanna kuma kina cikin su. Da zaran kin ji falalan masu sallar dare kina jin daɗi. Da zaran kin ji falalan masu tarawihi kina zuwa, in an faɗi falalan kina jin daɗi. Amma wanda bai zuwa an faɗi falalan bai jin daɗi. Me yasa bai jin daɗi? Saboda baya yi. Baya yi. Wanda baya sallar dare in an faɗi falalan yana jin daɗi? Bai jin daɗi saboda baya yi. Wanda baya sadaka in an faɗi falalan sadaka yana jin daɗi? Bai jin daɗi saboda baya yi. To a lokacin da baka ji daɗi ba sai ka yi ƙoƙari ka shiga cikin wa'inda Allah yake musu bishara da ayyukansu na gare. Sannan kai manzon Allah bayan bishara wa nazira mai gargaɗi ne kai. Gargaɗi game da miyagun aiki. Da zaran an faɗi laifinki sai ki ji gaban ki ya faɗi. Wani lokaci suke ce ko mai wa'azin nan ya gane ni ne? A'a, ba gane ki maka ba. Wato maganan ne aka yi sai ta dace da aikinki. To a wannan lokaci saƙon da ake baki ki ce ko dai da ni ake yi da ke ake yi, tabbas da ke ake yi. Kawai abin da ake so ki gyara. An bayyance abin da kyau? Shine ai nazira din. Wasu lokuta ma ba ma mai wa'azi ne zai ba, aya ce za a karanta ki gane ma'anarta, amma wallahi kin san ayar da ke take yi. Kin sani. A'a, ai to kaman mustun ne. An ce a yi sallah asubahi akan jami'i. A'a, sai mutum ya tashi bayan rana ta fito zo zai sallah asuba. Dala ya kamata? To da ya zo zai yi sallah asuba bayan rana ta fito. To da ya tashi karanta surar da zai karanta bayan Fatiha sai ya ce ara aital lazi yukazzibu bid-din fazalika allazi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallina Bonin azaba ta tabbata ga masu sallah. Dala da wa take yi? Da shi take yi. Allazina hum an salatihim sahun, wa'inda suke wulaƙanta sallah, ba sa yin ta akan lokaci, da wa take yi? Kuma ya karanta. Yanzu kin ga ta zama hujja akan shi. Ai sai ka tsorata. Ta amma matsalan ga wani abu akan matan sarki da ido da ta gani, bai san ma'anan abin da yake karantawa ba, amma yana lafkawa kansa tsinuwa ne bai sani ba. Yasa akwai wanda yana karanta Qur'ani tana tsine mishi. Da ya ji aya ya ci to ya san wannan da shi take yi. Da ya ji ayar kiɗa da waƙa, to kin san da ke ake malama. Eh, da ke ake yi. Duk ayar da aka karanta aka fassara, kika ji fassaran sai yayi lissafa laifinki, kika ji dar aranki, to Allah na son ki. Kawai ana so naki gyara. So akwai wanda shi ba abin da ya dame shi, babu abin da ya dame shi ko a jikinsa, in saukan Qur'ani za a kansa ko a jikinsa, saboda mai zuciya ta laga ta lalace. Da haka ana gargaɗi, wa in min ummatin, Allah ya ce babu wata al'umma face illa khala fiha nazir, face akwai masu wa'azi a tare da ita. Duk al'ummar da ta wuce sai Allah ya aje mai wa'azi. Yanzu annabawa ne Allah ya turo su tulwin ba'a da tulwin. Farkon manzo shine Annabi Nuhu. Kuma akan samu tazara tsakanin annabawa, aƙalla tazaran shekara 500. Idan annabi ya wuce, kafin a ƙara turo wani manzo sai an sami shekara nawa? 500. To sai Allah ya bar masu wa'azi su ci gaba da raya abin da annabawan nan suka bari. Yanzu tsakaninmu da manzon Allah shekara nawa ne? Shekara 1000 ne da ‘yan kai. Amma tun daga lokacin rasuwar manzon Allah, Allah ya dinga tada manyan malamai suna ƙara jaddada wannan addini. Dama manzon Allah ya faɗa yake cewa duk bayan shekara 100 ne Allah zai dinga tada mutane. Sai al'umma ta tafi za ta halaka, sai Allah ya taso wani sai ya dawo da ita kan shari'a. Kuma ba za a gushe ana haka ba sai an tashi kiyama. Sai ki duba ƙasan dai, da ƙasan nan ya take. Da ƙasan ana cikin shirka da gargajiya da al'ada. Da Allah ya tashi ceto ƙasa sai ta da malaman sunna. Sai aka zo ko ina ake wa'azi. A da shekarun baya ba a iya tara mutane mata irin wannan tafsiri. Ai mata suna gidan bokaye da. Suna can wajajen tatsuniya, suna can gidajen gala. Amma cikin alfarmar Allah da falalarsa da yake yana son al'umma da rahama. Isa duk ran da kika ga mai wa'azi ya bayyana a unguwanku, to yana son ku da rahama ne. Allah ne ya so ku da rahama, sai Allah ya kawo. Duk inda kika an buɗe islamiyya a kusa da gidanku ko a unguwarku, to Allah ne ya kawo muku rahama wajen. Kuma bai kawo ba sai dan ya yanke muku hanzarin cewa ba ku san Allah ba. Ba za ku zo lahira ba ba ku san shi ba, saboda zai tabbatar miki cewa ga masu wa'azi ya aje miki. Da haka duk inda kika je yanzu cikin watan Ramadana na akwai masu tafsiri. Za ki je kowane masallaci an busa loudspeaker ana tafsiri. Wato dan a gaya muku ba ku da hujja a gaban Allah. Ba ku da hujjan da za ku ce ba ku san Allah ba. In ma misali baki zo ba, to gashi a Sunna TV. Sai dai ki kashe ki kunna abin da kike so. Ko kuma ki kunna ma baki da lokacin saurare. Amma dai ga wa'azi har cikin ɗakin ki. To a'a, ba da Sunna TV, kina buɗe wayanki a TikTok za ki ga wa'azin malamai. To in ka je lahira sai ka ce wa Allah me? Baka da hujja. Allah ya riga ya yanke maka hanzari. Wato dabara Allah ya muku ba ku sani ba. Wayo Allah ya miki. Ya riga ya sare miki kafa ne, baki da bakin magana. Saboda me? An riga an turo masu wa'azi su yi miki wa'azi. Wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Akwai masu wa'azi mata, akwai maza. Duka ko ina zaki je, duk wa'azin da kake son saurara zaka saurara. Har ina faɗa wa matasa kullum in na zo wa'azi in ce to kun ga ko Allah ya gama da mu. Me yasa ya gama da mu? Na ce wallahi babu wata mas'ala da yanzu zaki je ki sacin nashi face sai kin ga wani malami yayi jawabi akan ta. Daya a kaddara baki iya wankan haila ba, je kiki sacin a YouTube ya ake wankan haila, zaki ga bidiyon wani malami yayi jawabi akai. Kaddara baki iya sallah ba, yi sacin a YouTube ko a TikTok ya ake sallah, sai kin ganta ma a aikace. Kaddara baki san yadda ake zamantakewan aure ba, je ki sacin a YouTube ko a TikTok ɗin da kike hawa yaya ake zamantakewan aure, sai kin ga wani malami yayi jawabi akai, dan a tabbatar miki da baki da hujja a lahira.
Ko kun fahimci abin da kyau? Yanzu hatta karatu yanzu wannan ko an go zamanin da yanzu ma sai kaga dama zaka je makaranta. Akwai online class da ake yi, online ake yin shi, kuma zaka koyi karatu kuma ka fahimci addini. Wasu suna yin shi ta Zoom, wasu suna yin shi ta Telegram, wasu suna yin shi ta through WhatsApp. Duka zaki ga group group ne na karatun Alkur'ani ana koyarwa. To wai in ka je lahira kana jahili, me za ka ga wa Allah? Wallahi ba abin da za ka ga wa Allah. Ai Allah ya gama da kai, saboda sai da ya kama ka ta kowane irin hanya. In Turanci ne baka ji, akwai na yaranka. In Larabci ne, akwai su. In kowane iri ne, inda Yarbanci ne gashi nan ana yi, inda Ibo ne ga su nan ana yi. Kowane yare sai da Allah ya aje mai wa'azi a cikinta, sai da Allah ya aje mai wa'azi a cikinta. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Sai Allah ya ce wa in yukazzibuka. To manzon Allah, idan kai wa'azi kaga an ƙaryata ka, to kar ka damu. Faqad kazzaba allazina min qablihim. Ai an ƙaryata wa'inda sun ƙaryata wa'inda suka zo gabaninsu, gabaninka kuma gabaninsu. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu sun zo musu da gaskiya bayyananna. Wa bizuburi, kuma aka zo musu da zabura. Wa bil kitabil munir, kuma aka zo musu da Alkur'ani mai girma. Amma duk suka ƙaryata, suka ce ba gaskiya ba ne. To amma Allah ya ce to barka ji ƙarshen su. Summa akastul lazina kafaru. Wai da suka ƙaryata sun sha? Allah ya ce ba su sha ba. Sai muka damƙi kafirai. Bayan mun danke su, sai Allah ya ce fa kaifa kana nakir. Je ka tambaye su ya suka ji da muka damƙe su, yaya kamun mu ya kasance. Wala ba wanda Allah ya wata sauƙi cikin su. Kamu na wulakanci Allah ya musu, ya musu kamun kazan kuku. Abinda aka musu kenan. Ki ki karanta Qur'ani da Allah ya ba da labari a kansu, kuma dukkan su sai da Allah ya ba su lokacin da za su yi ya kamata su dawo su gyara, suka ki gyarawa. Daga nan sai Allah ya ce sai muka kama su, yaya suka ji da muka kama su? To kuma hakan bai fi ƙarfin Allah ya kama ku ba in kun karyata abin da aka zo muku da shi. Shi karyatawa ba sai ka ce ƙarya ba ne. Akwai wanda bai ce ƙarya ba ne, amma a ransa yana ji cewa ƙarya ne. Ko kuma kai wa'azi wani ya ce wawa ya ji lahira ya gano. Akwai masu faɗa. Yanzu kai malam da ka faɗi wannan, ka je da lahira ka gano? A ban je ba, amma za ki je ke ma ki gano. Kowa ne zai tafi ya je gano. Saboda me? Saboda ai gani da ido bai kai ba da labari ba. To shi Allah ya fi so a je a gani da ido, shi yasa in aka tafi ba a dawowa. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Ubangiji ta ce alam tara, shin baka gani ba, annallaha anzala minas sama'i ma'a, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, sai muka fitar da wannan ruwan guda daidai da muka saukar, Sai muka fitar da kayan itatuwa na marmari wanda launinsu ya bambanta. Dan yana daga cikin ayar Allah. Ruwa ɗaya aka yi, amma wannan ruwan ta fitar da mangwaro, ta fitar da gwaiba, ta fitar da apple. Mangwaron ma gashi nan shi ma kala kala, apple ɗin shi ma Allah ya sa su kala kala. Babu wani kayan marmari da zaki gan shi face sai da Allah ya kasa shi kala kala a nashi jinsin. Ya fitar da lemu, ya fitar da kankana, su abarba, duka ya fitar da su da wannan ruwa guda ɗaya. Shine thamaratin muktalifun alwanuha, launinta ya bambanta da juna. Yin shin wannan bambanta launin da ya kasance, shin babu wanda ya bambanta su? Akwai ko wanda ya bambanta su, shine Allah. Allah ya ce muktalifan alwanuha. Allah ya ce daga cikin ayanmu, wa minal jibali judadun bidun. Haka nan ma a duwatsu sai muka sanya duwatsun suka zama akwai ratan hanya tsakaninsu. Dutse ne sai Allah sai fitar da hanya. Sannan a duwatsun akwai bidun, akwai fararen duwatsu. Wa ya halicce su a farin? Allah. Wa humurin, a cikin duwatsun akwai jajaye. Kin taba ganin jan dutse? Wa ya taba ganin jan dutse? Eh? Akwai su. Suna nan haka Allah ya halicce su. Amma galibin su an fi samun su ta ƙasashen Turai ne. Ni na taba gani gaskiya. Ana ɗaukan su a bidiyo ana nunnunawa. To na taba ganin wani da ya je ɗauka sai ya ɗora wannan aya akai. Wa minal jibali judadun bidun wa humurun, a cikin duwatsun akwai farare. Ana san kun taba ganin farin dutse. Wannan kan kowa na gani. Wa humurun, akwai jajayen duwatsu. Allah shi ya sa shi ya zama ja. Ya da wani launi Allah sinadari ya sa, Allah kada ya san kayansa. Haka kawai Allah ya yi shi. Allah ya ce shi ma dutsen muktalifun alwanuha, sai muka sanya dutsen shi ma kala-kala daban-daban. Akwai wanda za ki gan shi ma yellow ne. Allah ya ce me? Wa garabibu sud. Daga cikin duwatsun akwai wanda za ki gan shi baki kirin. To an taba ganin baki? Eh? Shi ma haka Allah ya tsara shi. Yanzu akwai dutsen da za ki gan shi, shi kuma har da Allah ya halicci dutsen. Shi ne kama ake ce ma uranium ko? Wanda za ki ga idan aka taɓa shi za ki ga yana ƙyasta wuta. To shi kuma haka Allah ya sa shi sinadarin dutsen haka yake. To wa'innan duwatsun Allah ya ce haka muka yi su. To Allah ya ce ba nan ma muka tsaya ba, wa minan nasi, haka nan ma a cikin mutane mun raba kala-kala. Eh, wa minan nasi, haka cikin mutane akwai masu kala daban-daban. Zaka ko a 'ya'yanki ne sai ki kalla kalansu daban-daban. Sai ki ga kin haifi biyu farare, biyu baƙaƙe. Wa ya bambanta launin? Kuma in Allah ya ga dama, ke uwar fara ce, uban fari ne, yaran su yi baƙaƙe. Haka lamarin sa yake. To kaga Allah ya maganin wasu 'yan boko, yace shi sai faran fara komai ya ci, wai saboda wai bai so ya haifi yara baƙaƙe, kuma shi baƙi ne. Da Allah ya tashi hukunci shi sai ya duk sai suka biyo shi. To ina ruwa Allah? Saboda shi ya kulku ma ya sha, yana halittan abin da ya ga dama ne. Waya za a yi ni baki ke ma baka, mahaifo duwala ko? To ya za a yi? Sai ce to a sarka mana, bari a auro wata fara, in ta tashi ta haifi farare. To in ta tashi sai ta haifi duk ba su gaba da shi, ba yadda ya iya ku ba. To idan wasu lokaci kuma sai kiga iyaye baƙaƙe ne, uwar baƙa, sannan mahaifin ma baƙi, yaron sai zama fari. Wa ya aka yi haka? Zai ɗauko wani ne can dangi. Haka Allah yake lamarinsa. Sai kiga yaro an haife shi, shi bai kama da uwar shi, bai kama da wa ubansa. Wallahi sai ya ɗauko kakan shi na uku. Ba ruwan Allah. Sai ki rasa wannan yaro da wa yake kama ne. Sai ki ga wani yaron ki haife shi yana kama da inyamurai haka. To me yiwa wani kakan shi na uku ko na huɗu inyamuri ne? Ba ki sani ba. Haka Allah yake lamarin shi. Wani yaron sai ki haife shi kaman balarabe. To me yiwa kakan shi na huɗu ko na huɗu ko na uku balarabe ne? Sai ya fita daban daga cikin 'ya'yanki, kuma wallahi ɗanki ne. Ba yadda kika iya, haka Allah ya tsara kayansa. To haka Allah ya ce sai muka bambanta su ma launin mutane, wani baki, wani fari, wani wankan tarwada, wani kore kore, wani baka rasa wani kala zaka sabanta shi da shi.
Wani ma ya zama zabiya. Ina ruwan Allah? Haka ya tsara. Wata tukala gefe kaza haske, wani gefen kuma baki. Haka Allah ya tsara kayansa. Shine daga cikin mutane yayi launi, wata zaki ganta jajajaja, ita ga ta nan yanayin launinta, ita tana da haske ne amma hasken nata ya sirka dawa da ja. Wata kuma fau take. Haka Allah ya tsara kayansa. Wannan duk yana nuna muku iko ne na Allah da kuma wato iko, wato kaddararsa wajen samar da launi na mutane. Allah ya ce wa minad dawabi, haka nan a dabbobi ma sai muka bambanta wa launinsu kala kala. Wal an'ami, da dabbobin ni'ima su ma suka zama launi wa launi kala kala. Muktalifun alwanuhu kazalik, sai muka zama mun saba launin su kaman haka. Sai ki ga wata saniyar baka, wata saniyar fara, rago ki gan shi baki ko kuma da ɗan taba taban baki a jikinsa. Haka Allah ya tsara su suma daban-daban. An fahimta? Allah ya ce kazalika, kaman haka. Sai ce inna ma.